A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da dare. Muna gaida kowa da kowa. Yau kuma ga mu da ɗauke da wasu sirruka wanda ya shafi sirri ne na jalabi na ƙofofin samu biiznillahi ta'ala. Za a ga ayan nan a rubuce insha Allahu. To wannan sirri na jalabi ne mai girman gaske wanda yake buƙatan Allah ya mai fatahi a harkokin shi. Ko kulli yaumin ya dinga samun fatahi, to zai lazumci wannan wuridin 313. Eh, ƙafa 313 za a dinga ja, gashi nan a rubuce ana ganin shi. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya lazumci wannan to zai ga fatahi da kanshi bi iznillahi ta'ala. Zai ga fatahi da dai gwargwado bi iznillahi. Sannan kuma sirri na biyu da zan bayar akan shi wannan ayan, shi ma ayan yana daga cikin ayan ne, shi ne wanda gashi nan za gan shi a rubuce, wa yarzuquhu min haisu la yahtasibu, wa yarzuquhu min haisu la yahtasibu. Shi kuma wannan ana wuridin shi ne akan sirri na tsintuwa bi iznillahi ta'ala. Ana karanta shi 70,000 daidai. Amma idan mutum yana aikin wuridin to ba a so yana fita babban hanya ko yana zuwa yawace yawace haka, sai har Allah ya sa ya kammala wannan aiki, to sai ya sayi dabino mai ɗan yawa haka, sai ya raba wa ƙananan yara sadaka. To bi iznillahi ta'ala in ya fita, Allah zai ba shi tsintuwa na kuɗi masu ɗan dama bi iznillahi ta'ala. To a nan za mu dakata. Kuma 'yan uwa, duk wanda yake da buƙatan wasu sirri haka ko in ce wani magani na cuta, to insha Allahu za a iya yi mana comment. In Allah ya sa muna da shi to za mu tura da shi insha Allahu ta'ala. Masha Allahu.